Dariya ma kake mu?
To ai kukan ƙato ne akwai daɗin kallo.
Ai na rasa inda zan sa kaina ne wallahi. Na rasa inda zan sa kaina. Yanzu 'yan matan nan guda uku gaba ɗaya san su nake, ba na jin zan iya rabuwa da su, san su ya shiga raina. Sannan kuma ga Ummul Khair a gefe. Ina matuƙar santa, gashi mahaifinta ya kama ni da laifi. Kana ganin zai ƙyale nan aure ta? Ba zai yadda ba.
To ya kake nufin za a yi?
Kawunta ya ce in sanarwa mahaifina da shi da jama'arsa su zo da sadaki a ɗaura aure a komai.
An ƙare.
Lokaci ɗaya.
A gama komai. Ka kwashe, na sani shaggen sama. I'm telling you.
Ce ta fari tushe na magani. Ha, ha, ha. Don Allah ki juyan baya. Oh.
Good. Wuya. Wayyo Allah na. Kai Ali, so kake ka kashe ni ne? Menene kuma? Hello? Ali, ya akai? What? Cap ijan. Yanzu ya za a yi kenan?
Ta fari tushe na magani. Don Allah ki juya.
To ba damuwa. Ina ganin abin da za a yi shine ka kai ta kawai gidan Samira, tunda ita ce uwar gida. Then, so what idan yana nan? Hai ba haɗuwa za su yi ba. Shi yana gidana, ita kuma tana gidan Samira. Then ban ga ta inda za a haɗu ba ai. Kawai ka yi abin da na ce maka, ita ce mafita. Na gama wannan matsalar.
Ta fari tushe na magani. Don Allah ki juyan baya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da dawowa.
Yawwa. Bismillah. Zauna.
Ali, baƙuwa muka yi ne?
Umma ce bata zo ta kawo mana ziyara.
Umma, sannu da zuwa.
Yawwa, lafiya lau.
Ina wuni? A gida.
Lafiya lau.
An zo lafiya?
Lafiya ƙalau. Duk kuna nan ƙalau?
Lafiya lau.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Hello? Okay, mai gidana ne ke kira. Zan je office sai na dawo kenan.
Ina za ka je? Baka bari ku gaisa da Umman za ka tafi?
A'a, kake damu, ki kula da ita, ina dawowa.
Kin ga ƙyale shi, na san yanayin aikinsa.
To na ga daga shigowa Umma ko gaisawa ba ku yi ba ya ce zai fita.
Haka suke samarin.
Umma, mu je ciki sai ki huta ko? Hajiya, amma ni bai taɓa gaya min cewa ba bai tare da mahaifinsa. Kun daɗe da rabuwa?
Allah sarki. Allah sarki. Ƙwarai mun jima da rabuwa. Tun Ali yana ƙarami muka rabu da mahaifinsa. Mahaifinsa tsohon soja ne. A lokacin yana ganiyarsa, ba shi da lokaci na. Ko da yaushe yana fagen daga. To haka ne ta haƙurin zama da shi. A cikin halin yanayin haka, kwatsam wata rana sai na samu labarin cewa ya yi aure a garin da ike. To wannan abin ya ɓata min rai matuƙa. Shi ne na dage lallai sai ya sake ni. To sanadin rabuwarmu da shi kenan. To sai na ɗauki Ali sai na tafi da shi garinmu Kaduna. Shi kuma mahaifinsa mutumin gabashiyar nan ne. Can ya ci gaba da rayuwarsa.
Allah sarki.
Bayan nan ba a daɗe ba sai na ji labarin cewa ita matar ta rasu. To kin ji yadda al'amarin yake.
Sun taɓa haihuwa da shi kuwa?
A'a, ba ta haihu da shi ba. Ali shi kaɗai ne ɗansa a duniya. Saboda haka rayuwarsa ta kasance ko da yaushe yana wajen mahaifinsa, yana wajena. To sai Allah ya arzikinsa yana nan Kano. Daga karatun jami'a Allah ya masa dufin zama a nan.
Amma Hajiya,
Ina jin ki Samira, faɗa abin da kike so ki faɗa mana.
Hajiya, ba za ki iya koma ma babansa ba kenan ko me?
Yaro kenan, yaro man kaza. Kin san wani abu? Ni zan je in kwanta don na ga dare ya fara.
A'a.
Gashi har yanzu bai dawo ba sai da safe.
To shikenan, a tashi lafiya Hajiya.
Yawwa.
Wai dan Allah dan Annabi Ali, me ne maka ne? Me yasa baka da lokacin da zaka dinga takura min sai ina bacci zaka tashe ni? Hakan nan.
Kaga kai haƙuri. Wallahi matsala ce ta son babana ne yake so ya zo, to kuma ni kaga ban da in zan aje shi. To ni kuma sai na rasa ina zan aje shi. Shi yasa na ce bari zo same ka mai shawara ko nan zan kawo shi ya zauna a nan. Kaga ba zan iya aje shi a wani guri ba in ba nan ba.
Wannan mai sauƙi ne, dama nan ya dace ya zauna a yi. Amma yana ina yanzu?
Yana ta sha'i har ya iso, ɗauko shi zan je.
Tasha, ya zo kake nufi?
Eh, ƙwarai.
A ban ga ta zama ba. Bara in canja kaya mana sai mu je ko?
Hanzarta hanzarta da Allah.
Kai.
A'a. To baba, wannan shine gidanmu ni da Idi.
That's very good.
Ƙwarai.
That's good. Amma gaskiya Ali, dole ne kenan mu ɗau lokaci mu ganka ba. Eh, kana zaune a irin wannan gidan haka? It looks nice. Yana da kyau gaskiya. Wato har na gama aikina na soja ban taɓa zama a gida irin wannan ba. Mu a bariki arsan ne yake zama a cikin irin wannan gida. Amma ni har fa na gama aikina ban taɓa zama a irin nan ba. Good.
Yanzu dai baba kamata a ce ka shiga ka watsa ruwa, akwai abinci da aka tanadar maka ci.
Okay.
Ni zan wuce office saboda akwai aiki da zan yi, in ya so shi Idi sai ya ci gaba da kula da kai.
Ah, no, no, no.
Ya.
Ai ya kamata mu zauna da kai mu dan tattauna mu hira mana, yaushe ban danganka. It has been long, kai ma ka san ban ganka ba daɗewar lokaci.
Haka ne. Haka ne, amma gidan da office ɗin ne yana wanda nake aiki guda huɗu ne, kuma kowanne daga ciki sai na bi wannan, na bi wannan, na bi wannan, na bi wannan.
Four different types?
Ai dan naka yana da ƙoƙari wajen aiki ai. Abin da za ka raba mun office ɗin haka kenan.
Gaskiya ne, gaskiya ne. That's good. That's good.
Ai barin je yanzu.
Okay. Carry on.
To sai na dawo kenan.
Carry on. It's okay. Carry on. Idi? Okay. Let's carry on. Carry on.
Hanya.
A'a, lafiya lau.
Na tuna lokacin da kake mana aje waya.
That's good. That is it.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Haba mijina. Ya kamata ka fito haka nan mana. Ga ƙawayena duka sun taru suna jiran ka a falo. Ina waccan babbar ƙawar tawa da nake gaya maka? Yau ake saka ranar ta, amma duk da haka nan saboda so da ke tsakanina da ita, gashi nan ta zo birthday na.
Eh.
Sai ka fito haka nan.
Karki dami, yanzu nan zan fito, yanzu nan zan fito, kin ji? Ƙoƙari nake in gama.
Kada ki damu Ummul Khairi. Kin san mu da ke fa mun riga mun zama ɗaya. Insha Allah in kika gayyace mu bikin ki za mu zo.
Gaskiya ne, to me zai hana ni zuwa ba?
Ni ma abin da na gani.
Ƙawayena. Duk wannan fankan da nawa ne na birthday.
Birthday girl.
Kun ga ƙawayena, ku kwantar da hankalinku. Yanzu mijina rabin raina zai fito.
Dan Allah karki juyan baya.
Mu dai jira fitowar nashi tukunna.
Wallahi baba sai haƙuri yayi, yanayin aikin Ali, wato aikin yanayi masa yawa ne.
Kana ji na, Idi?
Ina ji.
Ni I don't know why mutum za a ce wai yana da office wai sama da uku at a time. Ai yayi yawa. Mu a soja duk girman mutum, duk matsayinsa, har ya gama aiki office ɗinsa guda ɗaya zai kasance. Ka gane nan? Ni tsohon soja ne. Amma tsawon lokacin da na yi ina aikin soja gaba ɗaya har na gama, office ina ƙwaya ɗaya. So kaga ai bai kamata a ce kuma an waye gari mutum yana running three different offices ba. So
Hello? Ka san muna tare da baba?
Any problem?
Ha, ba problem.
Carry on.
Dare safiya in ya waye gari zai yi haske. Safiya ta farko ƙaunar ka ta zam sabuwa.
Yauwa. Ina sauraron ka. Wani mata kenan? Ya aka yi hakan ta faru? Ba damuwa. Kwantar da hankalinka. Ga nan zuwa gidan. Just wait for me. Okay.
To kun san abin da ke faruwa kenan.
Shi yasa na ce Fati ta zo mu tafi saboda na san abubuwa sun miki yawa.
Ke wallahi talla baki je da na ji daɗi ba. Allah sarki. Wallahi haka ne. To ai amin alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Idi.
Fatima.
Idi.
Samira.
Idi.
Ummul Khairi.
Dama kun san shi ne?
Ina san shi. Abokin mijina ne.
Ni ma haka kuma abokin mijina ne.
Ni kuma abokin wanda zan aura ne.
Ni ma abokin miji.
Kun san mazajen ku gaba ɗaya tare muka yi makaranta tare da su. We live in the same neighborhood. Ina cikin gaggawa ne. Rama.
Lafiya kuwa?
Zo ki ji, zo ki ji.
Ok, kun ga ina zuwa da Allah ko?
Okay.
Me ke faruwa haka? Yanzu fa na shigo na tarar da mijina lafiyansa ƙalau.
Yanzu ya min waya, zazzaɓi ya rufe shi. Rawar ɗari yake yi gaba ɗaya. Baya so ya sanar da ke saboda baya so ya hargitsa ki ko kuma ya kashe miki ranar farin cikinki ta yau, tunda yau ne ranar zagayowar haihuwarki. Shi yasa ya kira ni. Sannan
Idi, wannan wace irin magana ce? Haba mijina. Ka san fa rayuwarka ita ce mai muhimmanci a gare ni.
Sannu, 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 sannu.
Safiya in ta zo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku mijina. Mu kai shi asibiti.
Ga su nan sun shiga, zan buɗe gaban, ga su nan fa gaba ɗayansu. Wallahi zan yaye ka. Wallahi zan yaye ka su ganka.
Dan Allah ka rufa min asiri.
To koma, koma, koma.
Wai magana kuke ne?
A'a. Ina tambayar sa ne ya ƙarfin jininsa yake yanzu, da irin magani za a iya samu. Babu damuwa fa. I will take care of him. Ku je, ku je, ku je, ni bara in masa wani abu mu gani.
To amma a tafi da shi asibiti mana.
A'a, kin san dole ai sai an fara bashi first aid kafin a kai mutum asibiti ai. So yanzu dai ba matsala. Ku je, tunda baya mara lafiya bai san hayaniya a kansa.
Amma ba da ni ba ko?
Ah, ba komai. A ku je, ke ma ki je mana. Ah, wallahi zan kira ta. Oh, wallahi zan kira ta. Oh.
Ya kake dariya ne? Ban ba dariya sai su ɗauka wasa ne.
Abin ne da dariya kaga. Yanzu bara in ce da ita. Oh. Sannu, sannu.
Sa
Gashi ma har ya samu bacci? Wallahi ya samu bacci.
ba matsala ko?
Ah, no, ba matsala yanzu. Ya ma samu bacci yanzu. Kawai mu bashi ya huta in magani. Eh, jiya ya je ya biye ta gadin ne. Wataƙila wannan sauran na cikin wannan kwatas ɗin akwai matsala fa.
Ya tafi.
Ai kana zaune zaka gani na auro matan nan guda huɗu cir ina tare da su.
Allah malam.
Ƙwarai kuwa.
Idan ba ta kwaɓe maka ba ba?
A Allah ka kai mun baki.
Ni fa gaskiya zan gaya maka, zan bar kwatas ɗin nan gaskiya. Saboda matan nan naka duka sun gano ni. Ina fa shiga kaji me ya dinga faruwa? Wannan abokin mijina ne, wannan ta ce aminin mijina ne. Gaskiya ba zan iya ba. To wai ina muka nufa ne yanzu?
A yanzu zuwa za mu haɗa kayan lefe. Ka san da aure auren da na yi babu wannan haɗa kayan lefe, haka kawai ake bani su. To wannan karan ne nake so in haɗa kayan lefe domin masoyiyata abin ƙauna ta zan aura. Sannan kuma ka san baba ya ce nan da 'yan kwanaki ya kamata a ce an yi gobe an gama.
To, amma dai a wannan auren za ka yi mana fati ko?
A dole, ai wannan ne karo na farko da duniya ta san cewa na yi aure.
Amma idan Ummul kai da ta gano, ka san akwai matsala.
Wallahi babu wata matsala.
Ko?
In dai an ɗaura magana ta gari.
Ina son confidence ɗinka wallahi.
A kai,
A'a, sai maji daɗin masu aure-auren arewa.
wannan haka yake dole.
Ni kuma bai za a yi da ni.
A'a, kai bari za ka yi, ana kammala nawa auren kai ma sai ka samu wata sai ka shige daga ciki.
O, sai ma ka gama.
A to ai ka san aka haɗa abin da ya ganawa ga naka gaba ɗaya abin ruɗewa zai yi.
Ai ni da wai dan samu sauƙi sauƙi.
Ka san fa yanzu ana bikin nan nawa da Ummul Kairi, kai zaka tare mun wancan ya wata kayan haske.
Eh, eh. An kare! An gama ai.
Yanzu mun gama shirin mu tsaf, za mu je mu raƙwarƙwashe. Kawai sai gashi rashin lafiya ya kawo mana cikas.
Ke dai bari yar uwa. Da lokacin da muke 'yan mata ne wallahi da sai na baku mamaki.
Dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi ba haka na so ba. Shi yasa na ce duk ku zo nan mu haɗu don na taushe ku.
Ke kuwa banda abinki, ai rashin lafiya ya kori komai. Kuma kin san fa rayuwar nan dama kana naka ne, Allah yana nashi.
Gaskiya ne, to me ma a cikin rashin lafiya? Rashin lafiyar nan ta san gidan kowa. Kun ga ku tashi mu je mu duba shi tunda na tabbata yanzu ya farka.
Kun ga ai sai ku tashi mu je, ina tsoro kada mazajen ku su dawo ba su same ku ba ko?
A'a, kin ga ni fa mijina ko text kawai ne masa na ce masa zan koma gidan bikin da na gaya mishi. Ko bai yi reply ba, in ya dawo na san ba zai yi fushi ba.
To, bari ni dama already na gaya mishi cewa zan daɗe a gidan bikin nan. Yanzu dai kun ga ya ƙare. Ya kamata mu tashi mu je mu duba shi tunda muna tare rashin lafiyar nan ya same shi.
Gaskiya haka ya kamata.
To,
Allah ku shigo, kun ga ku zazzauna da Allah.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum. Ku zauna. Bari in shiga in fito ko? Bari in je in gani.
Ta fara tushe na magani. Na mallakar ki.
lafiya na ga kin ruɗe haka? Ina mara lafiya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya? Me ya same shi?
Yau na ga abin mamaki. Wanda na fita na bari a cikin gidan nan yana karkawar ɗari saboda zazzaɓi. A ce wai har ya samu sauƙi ya fita?
Fita.
Kadda in ce mijinki da muka bari bashi da lafiya. Anya shine ya fita kuwa?
Wallahi shi ne ya fita. Kin ga har cikin ban ɗaki na duba saboda in tabbatar da cewa na nan ko baya nan, wallahi baya nan ya fita.
Wani? Stop there.
Tanimu,
Me ka ci garin nan?
a'a, kamar ya me ya kawo ni garin nan? Na zo ganin matar ɗana mana, kamar yadda kai ma ka zo ganin matar ɗanka.
Ba matar ɗanki ba dai. Matar da ɗanki yake so zai aura. Haka zaki ce.
A'a, wace irin magana ce wannan? Ali yana da aure mana, yanzu ma a gidanta na sauka matar tasa. Cefane ma na jiyo mata, ta nemi yaron da zai mata cefane bai zo ba, shine nace ta kawo in je in yi mata cefane.
Ban gane ba.
Kamar yaya?
Wai kina nufin Ali yana da aure?
Ali yana da aure mana. A'a.
A'a. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Yaya Ali zai mana haka? Na fi sati a garin nan da nufin ni ne zan nema wa Ali auren da zai a daidai wannan lokacin, kuma sai a samu labarin cewa yana da aure?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ya wannan yaron zai mana haka?
Look wani, yanzu abin da za a yi. Ki bari kawai ni yanzu ki zo mu je inda na sauka, in ya so mai magana a can.
To ina jin ka. To shikenan.
I am going to deal with him.
A'a.
Babu ruwanki wani. Why? Why? Ali? Me dalilin sa za ka yi min ƙarya? I'm your father. Kuma shi kenan sai a waye gari a ce kana da aure ni ban sani ba. To kuma in ka faɗi ka mutu kuma fa ya za a yi?
To wallahi ni ma dai abin da yake ƙara bani mamaki kenan. Kiri-kiri yaron nan ya ce kai ka matsa masa a game da magana auren nan. Abin da ya ce min kenan, ka auro 'yar abokinka kuka kawo masa. Ashe duk ƙarya yake shirya mu.
Ai haƙuri baba, wannan auren ne wallahi. Aka sai aka samu har aka yi shi. Amma ku tambayi Idi zai muku bayani.
Haka ne tabbas.
Attention Idi, attention, ƙarya kake yi. Da kai da shi gaba ɗayan ku tun kuna ƙanana ba a jin kanku. Shi za ka zo da kana gaya min cewa wai wai tabbas wai ya sani? Ba na son wannan maganar. Tun da abin ya riga ya zama ka ne, ni I'm out of this. Gobe goben nan zan koma gida, gobe goben nan zan tafiya ta.
A'a.
Haka ne mana.
Kaga Malam Tanimu, saurin fushi fa ba naka ba ne. Magana ta Allah, barewa fa ba za ta gudu dan ta ya rarrafe ba. Ali kai ya gado.
Meaning what? Haba wani, meaning what? Ni lokacin da ni iyaye na bari ne sai da suka min auren fara tukunna, sannan na zo na sake yin aure. Shi ma dan me ba zai bari ba ya jira tukunna sai an masa sannan zai sake yin auren.
To ai ka san wani abu? Magaji fa ya fi wanda ya gada. Yawwa.
Look, look wani, za fa ki bata min raina fa, ni fa bana so, za ki bata min raina.
Wato baba, don Allah ku yi haƙuri. Hajiya, don Allah don annabi ku yi haƙuri. Mu ɗauki wannan al'amarin a ƙaddara wadda ta riga fata. Ali, ka ba su haƙuri.
Na? Baba, Umma, ku yi haƙuri.
Kai.
Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa alaikum salam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ali ya cuce ni.
Lafiya?
Ali ya ci amana ta.
Menene ya faru?
Ali ya cuce ni.
Me yake faruwa ne?
Ashe duk ɗaukin da nake na auren Ummul Khairi ashe mijina za ta aura?
Mijinki? Waye ya gaya miki?
Wallahi kuwa gani na yi ta ɗaura akan difinta a wani group chat ɗin da muke tare da ita.
Safiya in ta zo, duhu za ya kushe, gari zai yi
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa alaikum salam.
haske, daɗin nazari duk ɗana gari.
Namiji ne mata halin nasu. Wai kina jin ashe Ummul Khair mijinta ne za ta aura?
Mijinki Ummul Khairi za ta aura?
To ke wa gaya miki? Waye gaya mu? Gashi na gani da idanuna. Fatima duba ki gani. Duba ki gani Fatima.
Mijina ne.
Abdul.
Wani Abdul?
Ai ni ma shi ne mijina.
Shin wai ku bani dai in ga hoton nan. Ga waye wani Abdul ne wannan?
Gashi nan ki gan shi.
Ita.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai kina nufi ke ma mijinki ne?
Mijina ne.
Lalle, ashe Ali ya daɗe yana yaudarar mata. Kenan ana nufi kenan ita Ummul Khairi bata san mu ne matansa ba.
Kuna ji ko abin da ya kamata ku zo mu tafi gidan su Ummul Khairi tun kafin ya yanke hukunci.
Lallai kuwa.
A'a, mu fara kiran shi din a waya tukunna.
A'a, kin san fa an ce idan baka iya kama barawo ba, shi zai kama. Kawai ku zo mu je. Kawai ku zo mu je. Haba, ku zo mu je mu sami Ummul Khairi mu tafi.
Safiya in ta zo.
Wa alaikum assalam.
Ya barka dai.
Ajiya kin yi baki.
Maza ko mata?
Wasu 'yan mata ne.
To, kuma suka ce maka ni suka zo nema?
Kwarai, daga dukkanin alamu ma suna cikin damuwa ne.
Ok, ka ce musu ga nan zuwa.
Ai da kin iyale su kawai.
Ke ce ta fara tushe na magani. Dan mallakar ki juyan baya.
Dalin ka bari in je in same su in ga ko su waye, maybe masu san halittar zuwa bikin mu ne. Bara in je.
That's very good. Ka kyauta. Wato wannan abin sai tuna min da lokacin da muka tafi bakin daga a Bama. Idris, ya zama wajibi ka koyi yadda ake yin dodging. Dodging. Idan bomb aka jeho, to ka yi rubuta ciki.
To.
Ka yi rubuta ciki akalla 1 meter away from the bomb. Ba abin da zai faru.
To baba, idan kuma a gurin akwai kogi na madara fa?
You are saying true. You are saying the truth. That is the absolute truth. Wannan abin shi abin da za ka yi kenan kawai.
Ta fara tushe na magani.
Hai.
Ali ne ko?
Wallahi shi ne baba. Bara in ji me faru.
Carry on.
Hello. Me faru? What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta fara tushe na magani.
Gani nan zuwa, gani nan zuwa.
Sit down. Sit down. Any problem?
Babu, ba problem. Babu.
Idi, stand at ease. Na san cewa akwai problem. Wato asirin Ali ne kenan ya tonu ko? Dama babarsa ce take kakkarewa take cewa kada in ce wani abu akai. Amma yanzu we are going together. Da ni za mu je duk inda za mu tafi. Eh.
Baba, babu komai fa.
Let's go in double. Tashi. Tashi mu tafi, tashi mu tafi. Wuce, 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 wuce mu je. Wuce, wuce mu je. Mu je. Move it, move it, move it. Mu je mu ɗauki babarsa mu tafi. Mu je mu ɗauki babarsa mu tafi. Oya, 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 buɗe mota.
Dan mallakar ki juyan baya.
Son ka juyo ka faɗa min cewa zancen da wayannan matan suke faɗa min ba gaskiya ba ne. Ka juyo na ce!
Wallahi mijina ne.
Baba, baba, ga hularka.
No. Ka koma mota ka ɗauko min camouflage cap ɗina, tana nan a cikin mota na bari. Tana kan dashboard, ɗauko min ita.
Baba, nan da za mu zo gidan surukai ne, dan Allah dan annabi wannan ita tafi dacewa da kai. Kaga su ba su san ko wane ne kai ba.
Attention ED, you are making sense. Give me that.
A'a, ga Hajiya ma.
Wani. In double, in double, in double. Come in.
Ba mu shigo tare da ita. A san da zuwa, san da zuwa, sannu.
Ke ce ta fara tushen na magani, kin ji uwar gida ta. Na mallakar ki juyan baya babu yake cikin raina.
A zahiri kana nuna so tamkar babu rabewa. Ka ce da ni ni ce kaɗai, ka ce da ni ni ce kaɗai, ni ma ka ce ni ce kaɗai.
Ki da bibiye wazance ko yaushe ke nake kwatance. A zuciya ta kin yi kwanci a safiya zuwa maraice.
Lallai ka sake shiri, wasan ka ya ƙare, canza guri. Ka hana ni kare, ko yaushe kai ne nake nazari.
Uwar gida ta kenan, ke da kin fiye wasa ɗan zonan.
Haba. Ka ja da baya na ce, zancen ka ta gefe yake shiga. Kaji.
Matar da ke da alkhairi ya ki zo kina cikin tsari. Ki agaje ni tun da ta kore ni, dan Allah ki shayar da ni.
Haba ka bar batun saurare ni, nawa akan ka sai ya fi muni. Kada na gaskiya ka faɗi ƙarya, zancen kashi ya ja matuni.
Na saki baki so na koka, shi yasa na zo taho mu taka.
Buɗe idanunka sai ta kalamanka kafin na zo gare ka ga daga.
Ki kam kina da kyawunki, na shaida da halinki. Idan na ce koko na ce aha, za ki taho da saurinki.
Lallai ka yi tunanin baya, da ni na zama lamba ɗaya. Ka ji da kanka yanzu kuma sha gumurzu ka fita zuciya.
Na yi riƙo da sunanki, na san za ki ban shauki.
Lallai ka bani mamaki, sai fara'a kamar auduga.
Wa za ya taɓa ki in bar shi, a kan ki sai na kai nushi. Kin kere duka mata na, ke ce nake yi wa ƙunshi.
Takalmi na akwai tsini, in ka saki na ma rauni. Ka je wajen biɗar magani domin ka hau ka ce tintini.
Subhanallahi, asha inna lillahi.
In baka bar ni ba in zama goro ba in kwaso mazuga.
Wallahi mijina ne. Ni ma mijina ne. Shi ne mijina da nake ba.
Me yake faruwa nake ganin jin hayani?
Ali ya cuce ni, wayannan duka wai matan shi ne.
What?
A'a, ba haka ba ne. A cikin wa'annan mata, matar ɗana guda ɗaya ce, ga ta nan Samira.
Umma, suna da gaskiya. Dukansu mata na yi.
Ali, dukansu matanka ne?
Eh.
Dan Allah ki juyan baya.
Yaya za ka yi mana haka? Me yasa za ka yi mana ƙarya? Yanzu Ali ka kyauta. Me yasa za ka ɓata mana suna? Irin tarbiyyar da muka baka kenan.
Hey, listen. I don't want this raga taga nonsense here. Wani, let's go. We are out of this.
Ah.
We are out. Ba hannun ma cikin wannan magana.
Ah, babu, dan Allah ku yi haƙuri. Na san na aikata laifi, amma wallahi ba da gangan ne ba. Gaba ɗayansu nan na aure su ne bisa ceton rai da kuma ciro su daga halaka. Idan kuma ni ban taɓa ganin kowace daga cikinsu ba ma wallahi. Sai lokacin da Aka ce in aure su lokacin na fara ganin kowace daga cikin su. In kuma ƙarya ne, ga sanan su faɗa, su tona min asiri in ba gaskiya na faɗa ba.
A yalla bai, ba ni shiga cikin maganan nan tunda ni ma ta shafe ni. Ya kamata mu saurari uzurinsa, domin bai kamata a yanke wa ɗan adam hukunci ba tare da an ji ta bakinsa ba. Ali, me yasa kake mana yawo da hankali? Menene dalilin da kai mana wannan abun? Saboda Allah.
You go ahead, we are listening.
To, kowace daga cikin su na tsince ta ne a cikin wani hali wanda idan na aure ta din na taimaka. Da haka muka fara har na aure gaba ɗaya daga cikin su, da gaba ɗayan su. A tambayi Idi, Idi shaida ne na komi.
A'a kaga, ai Idi shine tarkon ƙaryata ka, mu ba za mu yarda da ku ba.
A'a Hajiya, wallahi tallahi ba ƙarya yayi a cikin maganarsa ba, duk abin da ya faɗa gaskiya ya faɗa.
Kaga da Allah, da kai da shi ba zan yarda da ku ba. Saboda magana ta Allah, kai ne ma tarkon ƙaryar tasa.
You go ahead, we are listening.
Saboda haka ni dai yanzu abin da nake so shine a yi haƙuri. Na san cewa na yi kuskure saboda na yi ƙoƙari na ce ta rai. Ban sanar da ku ba, baba. Amma zan iya sakin su. Ke kuma Ummul Khairi, ki haƙuri, ke ce wadda a ciki zan ce na yaudara. Ni kuma ba wai yaudara ba ce, na yi ne bisa kuskure saboda ina ƙaunar ki. Ita kaɗai ce wacce nake ƙauna a cikin su. Dukansu nan babu soyayya a cikin a tsakanin da su na aure su.
To da ka taka ji, ba zai yiwu ba. Ai wannan al'amari abin tausaya ne ƙwarai da gaske. Saboda haka ban goyi bayan ka rabu da ko ɗaya daga cikinsu ba. Ka ci gaba da zama da su. Ai taimako ne.
To.
Ali, you are on duty. Carry on. Ka ci gaba da zama da su, ni ma na yadda. Kar ka sake su. No problem.
To baba, na gode. Ummul Khairi, ki haƙuri. Na san yanzu kina cikin wani hali sakamakon biki taɓa tunanin cewa akwai wata mata a tare da ni ba har na zo na aure ki. Kawu, ku yafe mun kuma.
Malam Ali, dan na ji dalilin da ya sa ka ringa yawo da hankali. Duk uba na gari ba zai ƙi namiji mai amana da sanin darajar ɗan adam kamar ka ba. Mu muke da alhakin aurawa Ummul Khairin miji, kar ka manta abin da na gaya maka. To kuma ka canci wannan abin da ya kai. Saboda haka aurenka da Ummul Khairi sai dai fa in kai ka fasa. Amma ni dai a matsayina na mai aurar da ita, na baka ita, za ka aure ta.
Na gode.
A jama'a duk da kuke gurin nan, ku shaida auren Ummul Khairi da Ali yana nan daram.
Alhamdulillah.
Akwai kuma gidanmu na gado.
Alhamdulillah.
Da wanda da ni da mahaifinta ne muka gaje shi, yana nan a cikin Nasarawa GRA.
Allahu akbar.
Yana da part 4. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Matansa 4, dama rabi nawa ne, rabi na Ummul Khairi.
Haka ne.
To ni na mallaka masa wannan gidan ɓangare da gabaki ɗaya, je ya zauna da matan.
A haɗi.
A to ni kuma a in haka ni kuma zan maka kayan zance shi kuma. A matsayin sa ne mai assistant.
Ce ta fara tushe na magani. Don Allah ki juyan baya.
Safiya in ta zo, duhu za ya gushe, gari zai haske, daɗin nazari. Duk ɗana gari bi alfahari, so ya wuce sukari,
Zaƙi ga mai nazari, in kana nazari za a yi ma uziri. Soyayya na yi marari dare har safiya, sabuwar rayuwa.